Hurairah yusarrihu qalilan yalqa Ibrahim abahu azara, Ibrahim abahu azara, inna Ibrahim yara abahu azara. Ba za su taɓa haɗuwa zama duk annabi ne ya ibahami, annabi ne ya bayyana, sahabbai ne suke kaddara su Ibrahim ne, annabi ne ya ce Ibrahim ne, annabi bai ƙara ba kai, annabi ya ƙara akai. Duk da rijalu nasu kuma sun gane wacce ce sauyi, sun gane wacce ce ta zo a baya, don ga yadda suka ta yi sauya ɗabaka, sauke wasu, ɗaga wasu. Ga uwa uba abin da yake cikin hadisin da yake nuna musu ƙarar annabi ba zai wannan zance, shi aka wa wahayi da waɗannan ayoyi dan ya zo a labari yana saba musu kenan, ko yana Musa su ko ma ya mance da an saukar da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fi zidi yazidu Abu Hurairah hiwaran yasilu bil hadisi ila haddin nakara. In mun kalli wannan kissa ta cikin Bukhari wadda Abu Hurairah yake ya ce annabi ya faɗa, fa munkara ce, kissa ce munkara, wa qasaman billahi alazim sun gane munkara ce. Domin me? Ku duba irin wasa da hankali da iskan izgilancin da izgilanci da Asqalani ya dinga yi wa ayoyin Alkur'ani. Ku duba ku gani, saboda sun saba da hadisin kullum udu, ya dinga izgilanci da Qur'ani. Za ku gani sai ku yi hawaye. Menene nakarar 3350 cikin Buhari shine ya rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun fa ayyu khizi min abiyal abadi. Ubangiji kamun alƙawari ba za ka tozarta da ranar tashin kiyama, wace tozartawa ce ta kai ka tura bana cikin wuta? Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Ubangiji ce inni haramta aljannata lil kafirin. Eh, mana dai bai musa alƙawarin ba, dai maka alƙawari duk da na yi amma na saba, ba domin na haramta wuta ga kafirai. Ah, Ubangiji ya musa alƙawarin da ya ce an mai kawai ci akai ba za a yi ba, kenan saba alƙawarin Allah yi. Ba ku ji nakara ba nan? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad tunayna mahallin nakara min hadha al-hadisi kathirun munkari, nakara hadisin na da yawa. Wannan ƙarin wanda kun ga kissar ta asali babu, a ɗabakar huɗu aka ƙirƙiri wannan ƙarin. Daga wani lokacin su ce Abu Sa'id ne, wani lokacin su ce Sa'id ne. Suna me shi ne ce muku munafunci na ciki, ƙoƙarin ɗaga ɗabakar ƙaryar. Wani lokacin su ce ɗan ne ɗabakar huɗu, wani lokacin su ce uban ne ƙarshen ɗabakar uku. Kenan gaskiyar magana ɗan ne. Don mai kawo na rarrabuwar maganar tasu ga suna jawo ɗabakar katada daga ta huɗu suna dawo da ita ta uku, daga ta uku kai suna dawo da ita ta huɗu. Ba ma katada ba, uku batu bin Abdul Ghafir daga ɗabakar biyu suna da shi ɗabakar huɗu, suna sauya tarihin mutuwa suna ƙara shekara 100. Munafunci bai fito ba. To nakara na da yawa. Wannan ya rabbi innaka wa'adtani an la tukhzini yawma yub'asun, fa hal yasiu anna Allah ta'ala qad wa'ada nabiyahu Ibrahim alayhi salam alla yukhzi fi abi. Ibrahim yana faɗa alayhi salam an masa alƙawari kan ba za a tuzarta shi ba kan babansa ranar kiyama. Shin gaske Allah ya yi wa Annabi Ibrahim alƙawarin ba zai tuzarta shi ba kan wannan baffa nasa? Babansa nan ma nasa baffansa. Za su ce ba haka Allah ya faɗa, ce ya Allah islahin Qur'ani yana kiran baffa uba, yana kiran kaka uba, yana kiran kawu ma uba. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahida. Aba'i iz hadara Yaqub al-maut. Waɗannan iyaye ne gunsa? Na'am. Da kaka ciki da kawu ciki sannan uba. Da haka Qur'ani yana istilahi irin wannan kiransa cewa shi ya riƙe shanin sai tashi kuma shaqiqin babansa ne Azar. Ba nan ne karatun mu ba, ala ayi hal dai ba shine babansa mahaifi, babansa ne ta kan kasancewarsa baffansa. Ala ayi hal Allah yau Annabi Ibrahim alƙawarin ba zai halakar da, ba zai sa Azaru a wuta ba. Fa iza kana qad wa'adahu bidhalika kama huwa zahiru qawli Abi Hurairah, in gaske ne Allah yau Annabi Ibrahim alƙawarin ba zai sa Azaru a wuta ba yadda hadisin Abu Hurairah ke nuna, fa yaqulu Allah ta'ala inni haramtu aljanna 'ala al-kafirin. Ubangiji zai ce na haramta aljanna ga kafirai.
Fakana faka anna Allah bi adami inkari alaihi da Awal wa'adi ya kula, kamar Ubangiji rashin Musa masa cewa kamun alƙawarin rashin tabar da ni bai Musa masa ba, kamar Allah cewa ke na'am qad wa'atuka, yi ne maka alƙawari, walakin na sababal mani alil wafa'i bil maw'udi huwa kaunu abika kafiran. Abinda zai hana ni cika alƙawarin shine kasancewa babanka kafiri. Ya subhanallah. Fayanbani ala zalika su'alun la jawaba lahu. To nan kuma sai tambaya ta taso da bata da amsa. Har an yi wannan hiwarin da Annabi Ibrahim da Allah, kamun alƙawari ba za ka taɓa da ni ba kan babana. Ubangiji ya ce wuta ba na haramta aljanna ne ga kafirai, kenan wannan ya hana in cika alƙawarin. To tambayar da za ta biyo ba shi ne, kaifa wa'adahu Allah ko wa'ada Allah nabiyahu bi shay'in sabaqa fi ilmi al-ghaibi indahu annahu mustahilun. Shin sadda Allah ya alƙawarin nan bai san zai mutu ba kafiri yayi alƙawari? Ina la yakhfa ala rabbika misqala dharratin fil ardi wala fis sama. Misqala dharratin fil ardi wala, ina wannan zance ki? Allah na alƙawarin da daga baya kasa cikawa saboda ta bayyana gare shi, ya ɗauko alƙawari akan abin da yake korarre, kenan san da ya alƙawari bai san haka ba. Gwamma a ce haka su a gunsu da a ce sahabi ya juya magana. Shi na gaya muku, sahabi a farko, sahabi a tsake, sahabi a ƙarshe. Allah ka ƙarata, annabi ka ƙarata, ba magana Ahlul Bait ake. Wannan kissar ta rushe allanta, babu ruwansu. Fa aina hadha alhadith min aya? Ya zami da aya ta 4 cikin suratu al-Imran, aya ta 9, aya ta 4, aya ta 9, ko ta 4 har ta 9 cikin al-Imran. Inna Allah la yafa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Har zuwa rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ta farko tana tabbatar da la yakhfa alayhi shay'un, sadda duk zai magana yana kallon farkonta da ƙarshen ta. Nan ku ta nuna sadda Allah ya alƙawari farko ya gani bai san ƙarshe ba, bai gane ƙarshe ba sai ranar lahira, da haka ya saba alƙawari. La yukhlifu al-mi'ad kuma ga a ƙarshen ayat ta kore ko ta ina alƙur'ani ya kore waccan kissa. Domin farkon maganar kamun alƙawari Ubangiji ya faɗa la yukhliful mi'ad. Ƙarshen maganar rashin sanin Allah Ibrahim zai mutu, baban Annabi Ibrahim zai mutu kafiri, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi, ta kore wannan fil ardi wala fis sama. Amma babu ruwan su. Ya zami da ayat biyar suratul Rum, la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya zami da ayat 47 suratul Ibrahim, fala tasabanna Allah mukhlifun wa'adahu rusulahu inna Allah azizun dhun intiqam. Ya zami da ayata 61 suratu Maryam, jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. In dai yayi alƙawari to ya ce sai ya cika. Aljannar adan ya mutu alƙawarin ta, dan haka innahu kana wa'duhu ma'tiya. Ya aka yi nan an mai alƙawarin aljanna ba a bayar ba. Allah ce alƙawarin aljanna baya tashi. Ya aka saba wannan alƙawari. Ya zami da wannan aya? Bal qad sarraha ta'ala bi anna awwala ma ya'maduhu alayhi ahlu janna huwa al-wafa bil farkon ma godiyar yan aljanna ga Allah cika alƙawari. Ya Annabi Ibrahim zai faɗa mai alƙawari an zo ba a cika ba, kuma a shiga aljanna farkon abin da za a gode wa Allah kai cika alƙawari. Haka nan ya zo cikin aya ta 73 cikin suratul Zumar, wasiqal ladhina taqaw allazina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Farkon godiya aljanna kan cika alƙawari ne. Wannan hadisin yana nuna kuma Allah zai saba alƙawari ga mafiya girman yan aljanna. To wata godiyar za a yi ta cika alƙawari, su waye za su yi godiyar? An saba irin su Annabi Ibrahim alƙawari, yana faɗa kamun alƙawari, Allah bai Musa yayi alƙawarin ba, yana faɗa amma ba zan iya cika maka ba ne saboda kafiri ne. To me yasa yayi alƙawarin haka? In ba a yi ba kuma me yasa shi yake kagawa Allah caka mun alƙawari? Aina hadisi wa bi wurin min kulli hazila, ina wannan hadisi na waɗannan ayoyi? Ya za mu yi yau? Yau ga riwayoyinku na kullum mudulla ruguje wani ƙur'aninmu, su su ji da kullum mudulun ɗinmu, udulun ɗinsu, mu kuma mai ƙur'aninmu, udulun udulun muna ƙur'ani ƙur'ani.
Bal man raja alqur'ana min awwali ila akhiri la yajidu lidhalika alwa'd almas'um dhikran. Kai ma alƙawarin da ya ce an yin babu shi gaba ɗaya alqur'ani. Muna cigiyar ina qur'ana alƙawarin, a ina Allah ya yaushe, ina aya. Zai zama kage ne. Buhari yake ruwaita cewa Abu Hurairah yana faɗa Annabi Ibrahim zai ce da Allah ka mun alƙawari ba za ka to shi kansa ba akan uban ba, shi kansa Allah ya ce ya mai alƙawari bizati yau Annabi Ibrahim alƙawari. A kawo ayar gayatu ma kawo Allah ta'ala fi qissati Ibrahim, iya abin da Allah ya faɗa kissa Nabi Ibrahim alayhi salamu tare da baffansa Azaru al-mu'abbaru anhu bil abi, wanda aka ce babansa, huwa su'alun nabi Ibrahim an yaghfira Allah ta'ala li abi wa lam yakun hunaka ay wa'din bizalika, bal akhbar ta'ala annahu tabarra'a minhu ba'da ma tahaqqaqa baqa'ahu ala ad-dalal. Iya abin da muka gani Qur'ani ya roki a gafarta wa babansa, kuma Allah ya ce daga baya da ya tabbata babansa nan ya mutu kan bata ko baffansa, tabarra'a minhu, haka Qur'ani ya faɗa. To ina alƙawarin, ina tabarra'a din? Yana nan kan alƙawari a lahira, yana Ubangiji kai ma alƙawari, ina tabarra'a din take? Aya ta 86 zuwa 87, suratul shu'ara, waghfir li abi innahu kana minad dallin wala tukhzini yawma yub'athun. Roƙo yake, amma ba ji alƙawari a ƙarƙashin iya abin da yake cikin Qur'ani. Amma ga shi hadisi yana cewa wa'adtani Allah tukhzini, kuma shi kansa Bukhari ya nuna wannan ayar yake wala tukhzini yawma yub'athun. To ina alƙawarin wannan ta nake roƙo yake yi. Jama'a kun ji alƙawari a nan? Muna jira a fito mana da shi na alƙawarin, ba ma kan baban nasa ba, kansa shi kansa roƙo yake la tukhzini yawma yub'athun, amma ba mu ji alƙawari ba. Allah abin da ya ba mu labari ma cikin aya ta 114 Tauba akasi ne, bara'ar Ibrahim alayhi salam daga baffansa Azar, shine wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Mau'ida alƙawari ne yayi mai ya cika, wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Shine abin da ke Qur'ani. Tabarra'a minhu kuma yana cewa da Allah ka mun alƙawari, ka ina tabarra'a minhu take? Alƙawarin da kuma babu shi asalan. Kun gani an rushe Qur'ani, an tafi kan mai tatsuniya, kuma tatsuniyar nan tawa ta Isma'il ibn Abi Uwais da ya kadaita da ita a duk duniya shi kadai, shi kadai. Buhari garin nemo wa wannan tatsuniyar da ta rubuta ayoyi barkatai tsakuro muku ne, ya afka shi ma cikin yin tatsuniyar, ya kirkiri isnadi wanda Asqalani ke tsintsinta yake yi, kuma sai ya samu mutaba. To ga irin mutaba'ar, ga irin tsintuwar. Me ya tsinto? Rushe Qur'ani. Da wace mutaba'ar? Kagaggen isnadi Ibnu Dahman daga Ibnu Abi Zaid, duk duniya ba wannan isnadin. Da ta mun zo kanta yanzu, da ta inda ya samar da mutabar shi ya fadar da ita, Allah ya masa afuwa, ya rahamta masa, ya sashi cikin sahun farko na 'yan aljanna, ya rinjayar da sayyi'a hasanarsa kan sayyi'ar sai shafi kuskurensa. Ba mu kinsa, ba ma neman sa da tabewa, ba ma fatan tabewarsa, muna neman rahama Allah gare shi gare mu baki da. Amma gaskiya sunanta gaskiya. Ta tsintsinta ce wannan hadisin da yanzu na kama muku, na gaya muku akwai uku gefe nan kuma biyu ne tare, ga mutaba'a ƙarya, ga mutaba'in ƙarya, ga uku gefe biyar, kun zama shida kenan. Ina da uku gefe mutaba'a da.